Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baƙin Daji, kashi na huɗu. Yallaɓai, yanzu nake jin labari wajen Audu Masinja, ‘'yan makarantar nan da suka zo tare da malamansu duk ba su wajen kwanansu. Yana maganar yana kyarma saboda tsoron wannan kafcecen mutumin. Idan ba sa nan, to ina suka shiga? Gaskiya ban sani ba, abin ya bani mamaki. A ce duk baki ɗayansu babu ko ɗaya? Na ji, zan yi magana da manajan asibitin a san inda suka shiga. Ya ƙarasa maganar tare da nuna ma wannan tsohon hanyar fita da hannu. Sumu-sumu ya fice ba tare da ya gama maganar ba. Yana fita ya ci karo da Audu Masinja bakin ƙofar. Jawo shi ya suka matsa daga bakin ofishin wannan mutumin. Sannan ya fara magana. Gashi muryar duk yadda ya so ta yi ƙarama ba ta yi. Ga Audu akwai son jin zance. Duk inda ya ji ana magana to fa sai ya kai wajen. Don haka wasu da sun gan shi idan suna magana sai su dakata. Duk ya ji magana sai ya ƙara mata magi da gishiri, sannan ya je kai ma wasu, har laƙabi ake masa da rediyo mai jini. Baba, lafiya na ga ka fito kamar kazar da aka tsoma cikin ruwa? Ka faɗa ma yallaɓai Isiya ɗin? Sannan me ya ce maka? Duk lokaci guda ya jefa masa waɗannan tambayoyin. Bari Audu, ka san halin yallaɓai da nuna isa kamar jinin sarauta. Magana nake mashi sai wani kallo na a ɗage yake yana hura hanci kamar ya ga wani abin ƙyama. Ka yi haƙuri tunda kowa ya san haka yake, amma wai baka tunanin sace su aka yi? A ce mutum kusan 20 duk sun ɓace lokaci guda? Babu wanda ya san ko me ya faru da su, don haka addu'a za mu yi musu duk inda ma suke su fito. Haka ne baba, Allah ya kyauta. Daga haka kowa ya kama hanyar zuwa inda yake aiki. Ƙofar farko suka buɗe, kawai sai ga ƙafa ta fito ba gangar jiki, sannan da sautin kuka. Ba shiri suka rufe ƙofar suna mai da numfashi. Ta biyu suka buɗe, inda suka ci karo da wani ƙaton gizo-gizo, kamar jira yake su buɗe ƙofar ya zo da sauri zai fito. Rufe ƙofar suka yi da sauri. Tsaye suka yi suna neman mafita, baki ɗaya tunaninsu ya ƙwace, sun rasa abin da za su yi. Suna cikin tsayuwar ne kawai sai ga wasu ruwa masu yawa sun nufato su. Gudu suka fara yi har suna ture juna ba tare da sun san me suke yi ba. Suka faɗa ɗaya daga cikin ƙofofin nan. Suna shiga ƙofar ta ba da wata ƙara bam. Ba su tsaya ganin menene ba, suka arce kowa na neman hanyar ɓuya. Dama Fa'iza da Zainab sun riƙe hannun juna kamar waɗanda aka liƙe da gam. Gudu suke yi duk inda ƙafarsu ta faɗa ba su dubawa, kawai neman mafita suke yi. Yusuf ya riƙe hannun Malam Sule mariƙar lema kamar za a ƙwace. Gashi baƙi ba gare su ba su biyun, kowa sai laftar gudu yake yi. Inuwar wani abu suka gani ta gabansu tana matso inda suke, baya suka fara ja, inda kuma bayansu waɗannan ƙananan yaran suka bayyana, kowanne riƙe da wata wuƙa a hannu, sai ɗigar da jini take yi. A daidai wannan lokacin ne kuma wata mata ta bayyana jikinta duk jini, bakinta duk wasu tsutsotsi ke fita, sannan idanunta wasu kalar ruwa na fita, ga baƙaƙen kaya da ta saka. Lokaci guda duk suka riƙe junansu saboda tsoro sai karkarwa suke yi. Tanko direba ne ya ƙarfin halin miƙewa ya je kusa da ita yana magana. Ke baƙar mata, duk abin da kike yi mana kina ganin kamar muna tsoron ki, to ba tsoro ba ne, kawai mun bar ki ne mu ga iya gudun ruwanki. Menene matsalar ki da mu da zaki dinga cutar da mu haka kawai ba tare da mun yi miki komai ba? Wata irin dariya ta yi tare da ɗaga hannu sama, nan take sai ga Tanko an maka shi ga wani katako da ke cikin ɗakin da suke. Ƙara ya saki sakamakon ƙashin bayansa da ya karye. Dariya matar ta yi, sannan ta matsa kusa da shi tare da ɗaga shi sama, ta saita hannunta wajen idonsa, sai ga bindiga ta bayyana. Za ta harba kenan Tanko ya ji wani ƙarfi ya zo masa lokaci guda, nan ya fara karanta Ayatul Kursiyu. Wata irin ƙara ta saki, su ma yaran haka nan take suka ɓace, shi kuma Tanko ya faɗi ƙasa. Da gudu suka je wajensa tare da kama sa suka jinginar da shi, hakan ya sa shi yin ihu saboda ƙashinsa da ya motsa. Sun yi jim, kowa ya rasa abin yi. Zuwa can Malam Ibrahim ya ce mazan su kama shi, su nemo hanyar fita cikin wannan ɗakin da dajin baki ɗaya. Yallaɓai Isiya ne zaune saman wata kujera, ƙarƙashin wata bishiya yana shan iska. Gabansa teburi ne aka ɗora kwalbar giya da kofi. Hannu ya sa ya ɗauki kofin ya zuba giyar ciki sannan ya sha.
Yana cikin sha kamar an ce ya ɗaga kai ta wurin wata taga da ke cikin gidan. Kawai sai ya hango wata mata tsaye, komai na jikinta baƙi, ta tsura masa ido kamar hoto, ko motsi ba ta yi. Da sauri ya gyara zama, don sai yake ganin kamar idonsa ke masa gizo, babu abin da ya gani. Ya daɗe yana kallon tagar ko zai sake ganin matar, amma shiru. Hakan ya sa ya ci gaba da shan giyarsa, yana hura hanci kamar wani bijiminsa. Garin ya fara canja kala, yanayin baƙi, alamun hadari ya taso tare da walƙiya mai hasken gaske. Hakan ya sa Yallaɓai Isiya tashi da sauri ya kwashe kayan da ke wurin, yana mamakin wannan hadari na meye, tunda dai ba lokacin ruwa ba ne. Wannan zafin ma yaushe ya shigo da har zai wuce? Cikin gidan ya shiga tare da yin hanyar kicin don ajiye kayan da ya shigo da su. Firiji ya buɗe don mai da giyar. Inuwa ya ga ta wuce da sauri ta shiga cikin kicin ɗin. Hakan ya tsorata sa, ya juya da niyyar barin wajen, inda marfin firijin ɗin ya buge masa goshi har sai da ya faɗi ƙasa. Gashi ƙato da shi, sai da ya yi kamar an watsar da jarka. Da ƙyar ya miƙe ya fito kicin ɗin yana jan ƙafa. Yana zuwa tsakiyar falo wuta ta ɗauke, sai ko ina ya yi duhu. Ganin haka sai ya ciro wayarsa daga cikin aljihu don haskawa. Kunna fitilar ya yi, daidai da ruwan da aka fara masu ƙarfin gaske. Nan take kuma gidan ya fara motsi kamar zai rushe. Ga walƙiya mai haske sosai, hakan ne ta sa ya dinga ganin Inuwa tana matso inda yake. Baya ya dinga yi saboda ya tsorata sosai, har ya kai wajen bango inda babu damar matsawa. Wata irin shaƙa ya ji an mishi a wuya, wanda saboda azaba sai da ya saki fitsari. Jijjiga shi aka fara yi ana yin ƙasa da shi, kamar zai faɗo kuma sai a ɗage shi sama. Kusan minti 5 sannan aka sako shi ƙasa, ya faɗi tare da fara magana mai firgitarwa. Isiya, ka yi kuskure babba a rayuwarka, kuma sai na nuna maka ƙarshenka. Ka sani duk wani motsi naka a tafin hannuna yake, sai idan na so ne za ka zauna lafiya, kuma ba zan taɓa barin hakan ya faru ba. Ka dinga ganin musiba kala-kala kafin na aika ka inda na tafi. Ana gama maganar komai ya yi tsit kamar wani abu bai faru ba. Da gudu ya yi hanyar makewayi, don yadda yake ji idan bai ziyarce shi ba, lallai ko tsayuwa ba zai iya ba. Yana shiga ya duka don fitar da abin da ke damunsa, nan kuma ya fara tunanin shekaru 2 da suka wuce baya. Haba Zi, kin san ina son ki, kawai ki yi haƙuri a zubar da cikin nan, tunda dukkanmu ba da son ranmu hakan ya faru ba, ƙaddara ce ta gitta. Ni dai Isiya kawai mu bar shi, ka san dai cikin nan yanzu ya kai wata 5, zubar da shi zai iya jawo min matsala, ko ma na rasa rayuwata. Idan na haihu sai kawai mu yi aurenmu shi kenan. Murtuƙe fuska ya yi kamar bai taɓa dariya ba, juyar da kansa ya yi gefe, sannan ya fara magana cikin fushi. Zainab, ba na son shashanci. Kin san dai har yanzu Hajiyata ba ta da labarin abin da ya faru. Daga ni sai ke, tun da ke ma ba gidanku kike ba, kina nan ne a matsayin ɓacewa kika yi. Kawai ki bari zan kira likita har gida ya zo ya zubar. Ko kuma ga shawara, ki koma gida sai ki faɗa musu waɗanda suka sace ki ne suka yi miki fyaɗe. Kin ga hakan ma zai fi sauƙi. Idan kin haihu zan ce zan riƙe yaron, shi kenan babu wanda ya san me ya faru. Ya ƙarasa maganar yana kallonta tare da shafa tulelen cikinsa. Isiya kenan, ni dai ba zan yarda ba gaskiya, kawai ka bari na haihu, amma gaskiya zubarwa ma bata taso ba. Wani irin kallon baki isa ba ya yi mata, sannan ya ce, wallahi tun da abin naki ya zama raini, zubarwa za a yi sai dai ki mutu, kuma yau ɗin nan zan kira likita. Ya ƙarasa zancen da miƙewa da ƙyar saboda ƙibar da yake da ita. Fita ya yi sannan ya rufe gidan daga waje. Mota ya shiga ya bar gidan baki ɗaya. Zainab ce zaune ta buga uban tagumi, sai tunani take yi. Yanzu idan ta mutu me za ta je ta faɗa ma Ubangiji? Na farko ta aikata mummunan saɓo na yin zina babu tilastawa, da son ranta ta biye ma Isiya saboda son da take masa. Gashi yanzu yanda ma take gani, tun abin da ya shiga tsakaninsu kamar ya daina son ta. Allah na tuba, ka yafe ni, ta faɗa lokacin da wasu hawaye masu zafi suka zubo mata a ido. Tana cikin tunanin ne ta ji tsayuwar mota, wanda ya sanadiyar wani ras da ƙirjinta ya yi, ga tsoro da ya bayyana a fuskarta. Shigowa ya yi tare da wani mutum wanda alamar rashin imani ya bayyana a fuskarsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ji baka marmarin sake kallonsa, gashi wani ƙato da shi kamar Isiya. Ke, tashi ki shiga can ɗakin a zubar da wannan shegen abun. To, jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comment domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya, naku ne har abada, Mutta Jalingo.